Gari ya waye.
Masu kallo, barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan rana ta Monday, Monday tushen aiki, fatan mu waye gari lafiya a teburin Gari Ya Waye. Ina tare da Maryam Suleiman Bero Birni. Za mu kasance da ita a wannan zangon. A yau muna da tafe da shirin na dabarun sana'o'i, kuɗi ke magana da faɗi ra'ayinka. Maryam ta shigo da abubuwa masu tarin yawa, amma wani abu da ya ɗan ja hankalinmu a lokacin da muke ƙoƙarin shigowa wannan ɗakin gabatar da shirye-shirye, ɗaya daga cikin abokan aikinmu Tupac ya hango wani abu a cikin gari. Abin da kuma ya ɗan razana shi kaɗan, kuma mu ma ya razana mu daidai gwargwado.
Ƙwarai da gaske.
Duk da dai muna ƙoƙarin mu ce za mu yi round up na shekara, amma abubuwa da yawa sun faru a cikin shekarar nan, amma abubuwan da suka fi damun mutane, Maryam, bai fi tsadar rayuwa da ake ciki ba, ƙuncin rayuwa, abubuwa da suka zama sun addabi mutane.
Mm. Sosai. Sosai.
Kuma abin da Tupac da ya hango magana ce ta tsadar rayuwa, magana ce ta ƙunci, har da kai ta kawo wai dabba tana iya cin ƙasa.
Mm. Kaga wannan ai abin tashin hankali ne.
Abin tashin hankali ne ƙwarai.
Like abubuwan da arewacin Najeriya ke going through, in ka duba insecurity haka da sauransu, yanzu duk kamar ma yawanci ba ma ta wannan ake ba.
Mm. Gaskiya.
Duk ta abinci ake. Duk yanda za a yi a yi surviving.
Gaskiya.
In ka ga like amount of people, percent na mutanen da yunwa take kashewa yanzu a ƙasar nan, sai abin ya baka tsoro.
Sosai.
Ana cikin yunwa ƙwarai da gaske.
Abin ne za ki rasa ta ina ya kamata a taro al'amarin. A baya ana maganan an rufe boda, abinci ba a shigo da shi.
Mm.
To boda yanzu ana shigo da abinci, to amma kuɗin da za a sayi abincin ne babu.
Sosai.
Idan da kana ƙoƙari kana iya samun wasu 'yan kuɗaɗe da suke baka daman ka ci abinci sau uku ko ka ci abinci sau biyu, yanzu ka ci sau ɗaya ma abu ne mai matuƙar wahala.
Mm.
Tsadar rayuwa.
Ka san me kuma, Mustapha?
Mm.
Like abin da zan ce, ba kawai a ƙasar nan ne kawai rayuwa ta yi tsada ba. Ka gane?
Okay.
Wannan abu ne da ya shafi duk duniya. Kawai na wata ƙasar ne ya fi na wata ƙasar sa. Kamar in ka duba na ƙasar mu da muke ciki, abin ya zama la haula wala quwwata illa billah.
Mm. Illa billahi al-azim.
Amma tsadan rayuwa dai gaba ɗaya ya shafi duniya ne, abin ne ya juyo a haka. Sai dai mu namu na nan dai, ka san da a Najeriya akwai mai kuɗi, akwai average, akwai talaka.
Mm. Mm. Yanzu an ce ba average.
Yanzu babu average. You either be rich or you're poor.
Ya Allah. Opo.
Ko kana da kuɗi, yanzu average ɗin gaba ɗaya ba wai sama suka yi ba a ce abin alfahari, ƙasa gaba ɗaya aka yi, duka an haɗe da poor ɗin.
Mm. Ƙasa aka ƙara yi suka haɗe da wannan poor ɗin.
To kaga ai poor ɗin kuma in average zai dawo poor, ya shi kuma poor ɗin yake?
Wa iyazu billah. Mm. To, sai na ce fakiri. Ana cikin yanayi ne gaskiya, babu ƙarya, kuma yana da kyau a irin wannan yanayi, Maryam, ba abin da muke iya jan hankalin mutane.
It's not funny. Mm.
To ka aje dabba, dabba ma ta gagara ta samu abinci sai ta ci ƙasa.
Ƙwarai.
Idan da a ce ba mu gani da idonmu ba, gashi really ƙasa take ci, ba kowa ba ne zai yadda.
Mm. Haka ne.
Amma gashi ƙasa take ci, muraran ƙasa take ci.
Sosai.
Kin ga abin ya zama inna lillahi wa inna ilaihi raji'un kamar yadda kika faɗa.
Mm.
Maƙota da yawa, matasa da mutanen suke zagaye da ku ba su da abincin da za su ci.
Mm.
Ku taimaka musu. Ba a ce lallai sai ka ɗauki ɗawainiyar mutum ba, amma yayin da ka ɗan samu dama ka ba mutum mai kwano ɗaya ne ka taimaka masa, mai 'yar 2,000 ce ka ba shi.
Daman kuma shine haƙƙin maƙwabtakar ai.
Abubuwan da yawa kin ga last ba zan manta ba, last week muna tafiya da Naomi take gaya mun bata ma san ta ba haka, like kawai ta zo ta same ta, ta taimaka mata kuɗin abinci, ta taimaka mata, ta ba ta jari, ta taimaka mata.
Mm.
Ah, sai ta ga to ki zaɓi guda ɗaya, me ya kamata, me ya kamata?
Ko a yi wannan ko a yi wannan, saboda ba ita kaɗai ba ce ba. Ya kamata a ce kana taimakawa mutane da in ka tsaya a kan mutum ɗaya, wannan in jari ne ka ba wa mutum, sai a cancana.
Mm.
Kai ma ɗin fa wanda kake bayarwa ba wai kana da shi ba ne ba ya ishe ka, in za a ƙara maka kogi bai daɗi ba.
Mm. Ƙarfin hali ne da ƙoƙarin kyautatawa.
Yauwa, amma ana ƙoƙari ana kyautata musamman maƙwabta. A unguwanku dole za a samu wanda bai kai ka ba.
Mm. Mm.
Kana ganin baka kai wani ba, to akwai wanda shi ma bai kai ka ba. Kar ka kalli sama da kai, sai ka kalli ƙasa da kai.
Mm.
Me kake da shi, wa za ka iya taimakawa? Ɗan abin da kake da shi sai ka taimaka. Ranan nan ina gaya maka Mustapha, yaro na gani, ba zan ce ko almajiri ba ne ko ba almajiri ba ne ba.
Sosai. Mm. Yanzu ba a bambancewa ai.
Yana duba bola yana ɗauko abincin da ya lalace.
Mm. Inna lillahi.
Har mun yi gaba ni da mahaifiyata, sai muka dawo, ci za ka yi wai? Eh, na ce ka rufa mana asiri don Allah ka ajiye abincin nan.
Muka bashi kuɗi muka ce ka je ka saya abinci. To kaga like an fara wai mutum zai shiga dustbin ya ɗauko abincin da ya lalace ya ci. Kai ma ka san an shiga wani ƙarni.
Gaskiya ana cikin wani hali ƙwarai da gaske, kuma duk halin da ake ciki in dai an yadda za a yi taimakekeniya tsakanin, shakka babu za a fita daga, za a rage idan ba a fita ga baki ɗaya ba.
Mm. Za a rage ƙwarai.
Amma idan aka zauna a cikin makamancin halin da taimakekeniya ta yi ƙaranci, tausayawa ta yi ƙaranci, za ki ga za a taɓa shiga cikin halayya da babu, ba za a iya prescribing ya halin da ake ciki ba gaskiya.
Mm. Ba za mu ce duka mun zauna an danganta wa gwamnati komai ba, dole sai muna taimakon juna. Dan abin da kake da shi ka taimaki na ƙasa da kai.
Mm.
In dai za mu taimaki juna, ita ma gwamnatin za mu ba ta ƙwarin gwiwa da ƙarfin yadda za a yi ta taimaka mana gaba ɗaya.
Sosai, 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 sosai kam.
To Allah ya sa mu dace. Masu kallo, yanzu muka sa ƙafa a shirin, za mu shiga shirinmu na farko, wato dabarun sana'o'i.
Amin Maryama.
Yau wani ilimi za mu kwasa sai mun gani. Idan kun shirya, ga dabarun sana'o'i.
Masu kallo, maraba a cikin jerin shirye-shiryenmu na Gari Ya Waye. Yau muna tare da Malam Adam Abbas Hamid, ɗaya daga cikin laccarori a jami'an nan mallakin gwamnatin tarayya da ke jihar Gombe, ma'ana Kashere Federal University. Malam Adam za mu tattauna da shi akan matakan kaiwa ga nasara a harkan kasuwanci. Mutane da yawa za su yi tunanin kawai da ka shiga kasuwa za ka yi nasara. Ba haka abin yake ba. Akwai wasu matakai da ake bi step by step ko a kai ga nasara.
Gaskiya gaskiya ne.
Malam Adam, ya Gombe?
Assalamu alaikum. Alhamdulillah.
Da aka ce matakan kaiwa ga nasara, a matsayinku na masana, me ma matakan kaiwa ga nasara a harkan kasuwanci a karon farko kenan?
Na'am. Mm. To a karon farko abin da ake so duk wanda yake son ya fara sana'a, akwai abubuwa da ya kamata da tsare-tsare da ya kamata ya fara aiwatarwa domin ganin ya samu inganci da ɗorewa da kuma fa'idoji wurin fara kasuwancinsa.
Na'am.
Mataki na farko da ya kamata a ce wanda yake son ya fara sana'a ya fara kula da shi shine matakin ainihin zaɓen ita kanta sana'ar da zai yi.
Da zai yi.
Yana da kyau ya fara tantance sana'ar da tafi dacewa da shi.
Na'am.
Don ba wai don kowa yana yi kai ma za ka je kai sana'a ba.
Mm.
Idan ka tsaya kai la'akari da kai irin naka tsayuwar a wane mataki kake kuma me ya fi kamata a ce kai ya fi dacewa da kai, to wannan shine mataki na farko gurin cin nasara a sana'a. Idan ka samu sana'ar da kake so tafi dacewa da kai, to sai kuma ka tsaya ka yi bincike, ka yi nazari akan wannan sana'ar. Lokacin da za ka tsaya ka yi bincike, ka yi nazari akan sana'ar, za ka duba sana'ar nan daga ina ta taso kuma a ina take yanzu, sannan ina ya kamata ka kai.
Mm.
Wannan ne zai baka damar ikon kawo wasu irin sauye-sauye da gyare-gyare a cikin sana'ar da kuma wasu irin abubuwa ƙare-ƙare da zai sa ka samu ɗoriya akan waɗanda already suna kai suna yin wannan sana'ar.
Kai magana ta inganci da nagartar shi kansa kasuwancin da mutum zai yi da kuma ya zaɓi ma me zai yi na kasuwancin.
Na'am. Mm.
To idan mutum yana cikin wannan kasuwanci, wasu hanyoyi zai bi wajen tsara tafiyar da kasuwancinsa?
Eh. Duka dai zai tsaya yayi karatun ta natsu. Eh, eh, zai tsaya yayi karatun ta natsu ya fahimci cewa wannan sana'ar da yake kai, saboda idan yana ciki, already yana cikin sana'ar, to zai iya amfani da wannan damar ya tsaya ya kula da cewa yanzu sana'ar me da me take buƙata wanda idan an yi zai sa a samu canji kuma ta samu haɓaka wannan sana'ar.
Karatun ta nutsu a dunƙule fa. Na'am. Na'am. Na'am.
Mm.
A fahimtar ku ta masana, ya kuke ganin yanayin tafiyar da kasuwanci a halin yanzu?
Mm. To a gaskiya dai mutane da dama suna tafiyar da kasuwancinsu yanzu zan iya cewa kamar kai tsaye.
Ma'ana ba bincike, ba su engaging masana a cikin harkar kasuwancin?
Eh, yauwa. Yauwa, sannan kuma basa tantance me da me suke buƙatar cimma a cikin kasuwancinsu. So duk wanda ya fara kasuwa ba shi da hangen inda yake son ya cimma, to ba zai ma iya gane ya ci nasara ko bai ci ba.
Ya cimma a kasuwancin shi. To ta yaya zai iya cimma abubuwan da yake so a cikin kasuwancin?
Eh, yauwa. Duk lokacin da za ka fara kasuwa yana da kyau a ce kana da wani hange na inda kake son kaiwa.
Na'am.
Abin da ake cewa vision ko mission.
Mm.
Wani irin canji kake son kawowa, wace iriyar kasuwa kake son yi. To in kana da wannan hangen shine idan ka iso za ka san ka zo.
Mm.
Amma idan ka shigo kai tsaye kawai, to kawai tafiya kake yi ba ka da wani abu da yake ainihin guiding ɗinka ka ga inda za ka je a wannan sana'ar.
Mm. Malam Adam, hange, mission da vision a cikin kasuwanci, ka san me kake so kai, me kake son ka cimma nan da shekara kaza.
Na'am. Mm. Eh, eh, eh.
'Yan kasuwanmu a yanzu, ya kake kallon yanayin su? Suna da makamanci irin tsarin nan da ka faɗa ko kuma kawai dai Kasuwancin ake yi kamar yadda ka faɗa a baya, kara zube kace ne ko me?
Kai tsaye.
Kai tsaye. 'Yan kasuwanmu suna da makamancin wannan plans ɗin, kowa ya ce ina da mission ɗina, ina da vision ɗina, ga target ɗina, daga nan kaza na iya bunƙasa kasuwanci na zuwa kaza.
To ba za mu iya tattara su duka Eh, ai musu kuɗin goro a ce duka ba su da shi ba.
Ai musu kuɗin goro ba.
Amma mafiya yawancinsu za ka samu ba su da wannan vision da mission ɗin da suke son su cimma. Don haka sai ka ga mutum bai gane ma a kan kasuwancinsa ina ya kamata ya tsaya a kai wanda zai yi fice. Duk inda aka ce ana neman wane mai yin abu kaza, ya zama na cewa shi ne zai fara zuwa a cikin ran mutane. To sai ga mutum bai ma san wannan layin da ya kamata ya kama ba. Ballantana ya tsaya ya yi nazari har ya kiyaye ya zama ya yi fice a wannan, ya zama wani zakaran
Yawancin 'yan kasuwa abubuwan da suke fiye mai da hankali yayin da suka fara kasuwancinsu a karon farko bai wuce ririta jari da sauransu. So kana ririta jarinka, ya lissafin kuma zai tona target ɗin da kake so ka cimma? Bayan ririta jari ake a hankali a hankali kar a je a yi asara. Ka san ɗan kasuwa baya ƙaunar asara. So ya abin yake?
To kaga shi yasa tun farko ya kamata mutum ya tsaya ya kula da sana'ar da zai yi. Rashin fahimtar ma jari a sana'a yana jawo wannan matsalar. Shi jari a sana'a bai tsaya kaɗai akan kuɗi ba. Mutane da dama sun ɗauka kuɗi shine irin jari, amma akwai ilimin sarrafa shi, akwai ilimin tafiyar da kasuwar, ita ma jari ne, sannan kuma da wannan kuɗin.
Da ake ce
Kuma ana farawa ne daga iya abin da kake da. Daga nan za ka ringa ci gaba, daga nan za ka ringa ci gaba. Amma idan ka tsaya ka ɗauka cewa iya sai ka taro kuɗi kafin za ka fara kasuwar, to kullum kana cikin wannan kaffa kaffan na abun. Amma in ka riga ka fara samun ilimin da yanda ake gudanar da ita, kuɗin da kansu za su zo.
Malam Abbas, ba zan tafi haka kai tsaye ba, amma yawanci mutanen da suke shiga kasuwanci ana cewa ka nemi capital, ka nemi capital, har gobe abin da ake gaya wa mutane. Amma ba a cewa mutum ka nemi ilimin shi kan shi kasuwanci.
To ai capital ɗin ne duka. Shi ne na gaya maka mutane sun karkata ma'anar capital ɗin sun ɗauka iya rashin wannan tantance manufofi da kuma inda mutum zai je a kasuwarsa.
To me yake kawo irin wannan abin?
Fahimtar abubuwa sosai, rashin ɗora kasuwa a wannan gwadaban shi yake jawo irin wannan. Inda a ce mutum ya fahimci ɗaya daga cikin jarinsa, akwai mu'amalarsa, akwai ƙwarewarsa, sannan kuma da wannan kuɗin. To da za ka samu zai fi samun ci gaba a kasuwancinsa akan wanda ya ɗauka kawai in yana da kuɗi da yawa a nan kasuwar za ta tafi. Za ka samu wani ya cika shagonsa da kaya da abubuwa da kaza amma ba shi da mu'amala. Wani yana nan shi kuma shagonsa bai cika ba kuma mutane sun fi zuwa.
Ƙwarai.
To wannan mu'amala ai tana cikin jari.
To a matsayinku na masana, me kuke yi don ganin su 'yan kasuwan su fahimci cewa ga fa abubuwan da ya kamata su fara yi from grassroots kafin ma su iya tara maƙudan dukiya? Me kuke yi wajen jan su a jiki ko ku ilimantar da su ko kuma ku wayar musu da kai?
To sai wayar da kai dai shine kawai abin da za a yi, kuma ana yi har gobe. Duk lokacin da aka samu dama ana wayar musu da kai domin su san cewa yanzu zamani ya canza kuma dole ne sai an gyara kasuwa ba kamar yadda ake yin ta ba da.
A wasu garuruwan kamar jihar Kano, duk da daga Gombe kake, a wasu garuruwan kamar jihar
Kano ne ni.
Akwai amma a Gombe kake aiki.
Mazaunin Gombe.
So akwai za ka ga kamar Kano ana yin kamar trade fair haka, ana yin tarurrukan ƙara ma juna sani na 'yan kasuwa, ana musu workshop da sauran abubuwa.
Yauwa, Gombe nake aiki. Yauwa. Eh. Eh, eh.
A yankin Gombe, 'yan kasuwan suna samun irin wannan wayewar a ilimantar da su, ko dai kawai iya Kano ake saboda sun tafi kuma su ce?
Eh, gaskiya Kano ta fi faɗi. Don haka irin waɗannan abubuwan sun fi samun abin nan karɓuwa sosai a Kano.
Okay.
Kuma sannan akwai 'yan kasuwan da yawa a Kano. Can gaskiya ba su kai na nan yawa ba, ba kuma su kai a ainihin irin wayewar ta nan ba yadda ya kamata. Za a ce a'a, ban ce
Nan wayayyu ne? Bari mu je hutun gajeren lokaci. Masu kallo, muna tare da Malam Ahmad daga Jami'a Mallakin Gwamnatin Tarayya ta jihar Gombe.
Kar ka sa magana a baki.
Za mu je hutun gajeren lokaci, idan mun dawo za mu ɗora, a dakace mu. Masu kallo, barkanmu da dawowa daga hutun ɗan takaitaccen lokaci. Muna tare da Malam Ahmad Abbas Hamid wanda muke tattauna da shi akan matakan kaiwa ga nasara. Malam Adam, akwai mutane da dama wanda suke so shiga kasuwanci, amma ga matsakaitan 'yan kasuwa Me ya kamata su yi su a matsayinsu na matsakaitan 'yan kasuwa domin su kai ga matakin nasara?
Na'am.
Ba fa kawai mutum yana kasuwanci ba. Akwai matakin da za a ce a yau na kai mataki kaza na yi nasara. Za ga wani shekara 10 yana kasuwanci, amma ka tambaye shi riba sai ce ai faɗuwa kawai nake ta yi.
To abin da ya kamata 'yan kasuwanmu da suke a tsaka-tsakiya yanzu ya kamata su yi shine su yi ƙoƙari su ga sun ribatu da fasahohin zamanin nan da ake samu.
Na'am.
Su zamanantar da kasuwancinsu. Saboda yanzu yadda abubuwa suke tafiya, in baka zamanantar da kasuwancinka ba, to zamani zai zo ya shuɗe da kai. Kana ji sai a daina yayinka.
Sai a daina yayinka.
Amma idan ka tsaya ka zamanantar da abubuwanka, ka buɗe shafuka a wayannan guraren sada zumuntan nan na intanet da kuma shafuka irin tashoshin abun nan tallace-tallace da waye, to zai taimaka maka gurin ganin ka sake matso da nesa kusa. Mutanenka da suke nesa za su iya fahimtar inda kasuwarka take, kuma sannan zai ƙara maka sauƙin siyar da abubuwa.
Da kai wannan maganar, daɗin magana da masani kenan. Da kace su buɗe kafafen sada zumunta inda su ringa tallata kasuwancinsu. Yanda suke ɗiban yara a shaguna a matsayin yaron shago, ya kamata kenan su samu wani yaro guda ɗaya wanda zai ringa managing social media ɗinsu ta yadda su ringa zai ringa tallata musu kaya shi ma.
Ƙwarai da gaske. Domin wannan yana daga cikin zamanantar da sana'ar. Don yanzu in ba ka da wannan ma, to sai ka ga ka fita saniyar ware.
'Yan kasuwa kun ji dai? Mm.
Domin duk abubuwan da mutane suke ta yi ke nan. In ba ka tsaya, shi yasa yana da kyau idan kana sana'a kamar wannan maganar da kai na fun fair da workshops da abun nan, mutane su dinga ba don kawai kana sana'a kullum kai ta maimaita abu ɗaya ba.
Mm. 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 Mm.
Yana da kyau mutane su dinga zuwa suna koyan yanda ake za su ƙara ci gaban kasuwancinsu, su ƙara inganta shi, su dinga zuwa inda za su ƙaro ilimi na gudanar da kasuwancinsu. Ba kawai mutum ya tsaya a kan haka ba.
Mm.
Akwai wani masani da yake cewa duk kasuwar da aka fara, aka ce yau an wayi gari an buɗe shago, ba a tsaya an kalli yadda ake gudanar da al'amura, an yi nazari, an yi tunanin yadda za a inganta shi ba, to daga wannan rana kasuwar ta fara mutuwa.
Na'am. A ran da aka buɗe.
A duk ranar da aka buɗe ba a tsaya an yi nazari akan yadda ake gudanar da abubuwa ba, an yi tunanin ya za a yi a inganta su, to daga wannan ranar kasuwar ta fara mutuwa.
Eh. Wannan dai
Don haka dole sai kana ta constant nazari akan yadda za ka inganta kasuwarka.
ba wai kawai ka buɗe ka nemi guri ka zauna ba.
Yauwa, ba ka nemi guri ka zauna ba, sai kana ta lissafi, kana nazarin yadda abubuwa suke tafiya. To shi
Wannan masanin wata aya ce wadda take da buƙatar tafsiri mai tsayi.
Eh, ƙwarai kuwa.
Matsakaita 'yan kasuwa da kuma 'yan kasuwan da su sun riga sun kai matakin nasara a harkan kasuwanci da bambanci a tsakaninsu.
Eh. Eh. Eh.
Haka ne?
Eh.
Wannan matsakaici ne, wannan kuma ya riga ya kai ƙololuwa.
Eh.
Shi wannan matsakaicin ya zai yi wajen ya kamo wancan na sama da shi? Shin akwai wata gudunmawa da shi na sama zai iya ba ma na ƙasa don a samu daidaito a harkar kasuwanci?
To, Eh, eh, zan iya ce maka akwai shawarwari da ya kamata a ce duk ɗan kasuwa yana nema a gurin waɗanda suke yayyensa ne a wannan ɓangaren na kasuwancin.
Mm.
Sannan akwai kuma abin da ya kamata duk 'yan kasuwa su kula da shi shine, shi fa fara kasuwanci kamar ka haifi ɗa ne.
To.
Duk girmansa ba ka taɓa daina renonsa. Yanzu ko gwamna ka zama, ita mahaifiyarka ji take kawai a kawo mata ɗanta, ita ɗanta, ka gane?
Mm. Eh.
To haka kasuwa take. Dole sai kana ririta ta, sai kana kula da ita, sannan za ta dinga girma.
Mm.
To don haka matsakaitan 'yan kasuwa yana da kyau su dinga ware lokutan da za su dinga zuwa gurin waɗanda suke yayyensu ne a gurin kasuwan nan, suna neman shawarwari ta yadda za su yi su ci gaba da inganta nasu kasuwanci.
Ka faɗi 'yan kasuwa ba ka faɗi gwamnati ba. Ita gwamnati akwai wani abu da za ta iya yi don ganin waɗannan ƙananan 'yan kasuwa su dawwama a cikin kasuwancin kuma kasuwancin su ya ɗore, wata gudunmawa da gwamnati kake ganin za ta iya ba su?
Ai gwamnati shaƙundum ce. Akwai gudunmawoyi kala kala da gwamnati za ta iya ba.
Ita maliya ce.
Maliya. Ƙwarai kuwa. Tana da ɓangarori da dama da za ta iya ba wa 'yan kasuwa masu girman jari ko kuma matsakaita yadda kake faɗa.
Mm.
Kamar misali, za ta iya ƙirƙirar musu wannan workshop ɗin.
Mm.
Su ta a zo a yi musu training, eh, a wayar musu da kai akan yadda za su yi su ɗora kasuwancinsu a doron yadda zamani yake tafiya.
A wayar da kai. Mm.
Sannan kuma da akwai tallafi da gwamnati take bayarwa. Sannan da akwai wani lokaci da gwamnati za ta ce ta ware wasu ɓangarori a cikin jihohinta ko a ƙasar da za a ce duk wanda zai yi wata kasuwa a nan, to za a rage masa haraji ko za a rage masa lokacin da zai biya haraji ko wani abu makamancin wannan.
Mm.
To duk gwamnati tana iya bayarwa Wayannan sana'o'in da kuma abun nan ɗin gudunmawa ta irin wayannan fuskokin.
Mm. Na ji daɗi da kai wannan magana kusan ƙarshe. Akwai wata kasuwa da aka yi a Kano, kasuwar Ɗangoro. Idan da a ce gwamnati kenan ta zo da makamancin wannan tsarin da ka faɗa, 'yan kasuwa da gudu za su koma waɗannan guraren.
Sosai ma kuwa. A ce in dai kana wannan kasuwar, to yanzu rabi za ka ringa biyan haraji.
Ko ma a ɗauke maka, a ce maka an baka shekara 1 ko shekara 2 don kasuwan ta yi developing.
Yauwa, idan kasuwarka ta nuna zuwa kamar shekara 3, 4, daga nan sai ka fara ba da rabi na harajin. Kafin daga nan sai ka kuma fara. To da yanzu za ka ga gurin ya cika. An koma, mutane hankalinsu ya koma gurin, 'yan kasuwa ma hankalinsu ya koma gurin. In ka ce mai wannan sai kasuwa ta haɓaka.
Malam Adam, ashe shaguna da ake buɗewa da sababbin kasuwa da ake yi, ƙin bin makamancin shawarwarin nan ko kuma ƙin neman ilimin ma ya ai kamata abin ya kasance shi ke kawo kasuwa shekara 10 amma ta ƙi ta nuna shekara sama.
Sosai. Sosai ma kuwa. Ai lokacin da kake jawo mutane, to sai ka ba su incentive. Eh, idan kana ba su wayannan abubuwan shine mutane za su ringa zuwa. Kafin ka ce mai wannan sai su gane me kake yi. Daga nan kuma sai ka fara ɗora ribar yadda kake so.
'Yan kasuwa da dama suna kallon mu a daidai wannan lokacin. Kai maganan technology a baya, za su ga technology na magana ce kawai ta matasa. Su ce mu babu ruwanmu. So, wane jan hankali za ka yi manyan 'yan kasuwa don su engaging yaran nan da suke da ƙwaƙwalwa don su ringa managing social media din suna tallata musu kasuwancinsu?
Ai in baka manta ba, na yi maganar duk wanda bai bi zamani ba.
Eh, ai shawara za a ba masu manyan 'yan kasuwan su fahimci cewa fa ga zahirin maganar.
To gaskiya abin da yake da akwai shine yanzu zamani ya zo da wani irin tsari da ya kamata a ce kowa ya kula ya kuma bi wannan tsarin. Saboda duk wanda bai bi tsarin zamani ba, to yana nan zamani zai zo ya tafi da shi. Yana da kyau dukkan manyan masu sana'o'inmu da kuma manya-manyan 'yan kasuwa su yi la'akari da waɗannan sababbin manhajoji na intanet da ake samu da kuma yara masu tasowa masu hazaƙa, su sanya su a cikin kasuwancin nan domin nasu kasuwancin ya haɓaka.
Mun gode.
To, salamu alaikum. Ni da godiya.
Masu kallo, musamman 'yan kasuwa da suke gefe suna kallon wannan shirin, na tabbatar da cewa kowa a ransa ya ji cewa yau zan nemi wani ɗan social media wanda zan fara ba shi dama ya ringa yin content yana tallata min kasuwata domin na kai gaci. Wannan shawara ce Malam Adam ya bayar, ni ma na ba da na ɗora akan abin da ya faɗa. Za mu je hutun gajeren lokaci, da zarar mun dawo shirin Gari Ya Waye zai ɗora.
To madalla, shirin dabarun sana'o'i kenan inda muka kwankwaɗi roman ilimi, musamman mu masu ƙananan sana'o'i, yanda za ka yi ka ɗauki matakai matakan da za ka kai zuwa cin nasara ƙwarai.
Kuma da za ka iya cin nasara a rayuwa. Maryam, kin ga abubuwan da ya faɗa abu ne wanda ya ji hankalinmu ƙwarai da gaske. Idan kana da shago ko kuma kana da rumfa a kasuwa, idan ka samo mutanen da suka san social media, ka nemo su ka engaging ɗinsu suka ringa tallata maka abubuwanka a cikin social media, still fa ka rage yawan mutanen da suke kasuwanci, mutanen da ba su da aikin yi.
Ƙwarai. Ai yanzu ka san wannan ɗin ya koma social media ƙwarai.
Din da ya koma social media, ka rage mutanen da ba su da aikin yi, su ma ka ba su muhalli sun zauna, su ba kaya za su ringa ɗauka suna fita da su, a hotunan kayan za su ringa yi suna tallata maka a social media. Idan duka 'yan kasuwanninmu da masu shaguna za su ebi matasa su ringa yi musu wannan, Maryam, za a ɗan rage damuwa da raɗaɗin da ake ciki.
Bare kuma matasa yanzu yanda muka ƙware a harkan social media, da wanda ya je makaranta da wanda bai je makaranta ba, in dai harkan wayan nan ne, ɗan kwamfutan nan, ba a samun matsala.
Kowa ya iya.
Zaka ga mutum ko yaya dai, musamman waya, duk zaka ga an iya.
Sosai, sosai.
To kamar yadda ka faɗa, in dai 'yan kasuwa zaka ɗauko matashi ko matashiya musamman for that, kawai ya dinga tallata maka, yana mu'amala da customers ɗinka waɗanda suke ta manhajar da kake yi ko kuma ta dai social media ko wani abu, shi ma zai taimaka ƙwarai da gaske. Zaman jajircewa ma kaga kamar yadda ya faɗa yana daga cikin matakan da zaka ɗiba wajen yin
Sosai, sosai. To ai Maryam, kana so ka yi nasara a rayuwa musamman a fuskan kasuwanci, in baka jajirce ba ai akwai damuwa.
A'a, ai wasu jajircewarsu a baki take. Ina so in yi kaza, ina so nan gaba in je kaza, ina amma babu wannan ƙwarin gwiwan, ba wannan himman, ba wannan zeal ɗin da za a yi.
Babu himma, babu ƙwarin gwiwan da za a je a yi.
To kaga wannan ma yana dakushe kasuwanci.
To kin ga dai wannan duk dai matasa 'yan uwanmu su ne kusan a ruwa, su ya kamata su yi ƙoƙari su shiga abubuwan da za su iya taimakon kansu. Masu kallo, bari mu je shirin namu na gaba, shirin Kuɗi Ke Magana, Kuɗi Ke Magana a cikin akwatin talabijin ɗinku gare ku.
To barkamu da shigowa zangon Kuɗi a Ke Magana. Babban tashin hankalin ma'aikaci shine tunanin ya rayuwa za ta kasance bayan an kammala ko kuma an yi ritaya. Wannan shine maudu'in da za mu tattauna tare da Dr. Aminu Idris Arbau, wato rayuwa bayan ritaya, me ya kamata a tanada, wani irin shiri ya kamata mutum ya yi, ya kuma rayuwa take kasancewa bayan an kammala aiki. Dakta, Kuɗi Ke Magana, mu fara tunanin gyara rayuwa tun daga yanzu.
Na'am, gaskiya ne.
Barka da asuba.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Masha Allah.
A iya bincike na masana, Da kuma mahanga ta ilimi, ya rayuwa take kasancewa a bayan ma'aikaci ya kammala aiki, shekaru sun ja, an ajiye, an yi abin da ake kira a turanci ritaya?
To, a jama'a, salamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Gaskiya a ƙasashen duniya, ba Afirka ba, da kuma ƙasashen da suka ci gaba, za ga rayuwa bayan an yi ritaya a wasu waɗanda suka yi aiki a manyan ma'aikatu da gwamnati, za ga rayuwa ce mai daɗi, kuma rayuwa ce wadda already an tsara ta, an san ko me zai faru. A wanda ko ba ta yi wa daɗi ba, to suna ƙarewa ne a gidan tsofaffi, abinda ake cewa age home. To amma idan muka dawo a nan ƙasa Najeriya, to za ga ok, a still da za ga a can ko da mutum ya ritaya, za ga akwai kima, akwai daraja. So amma idan muka dawo gida Najeriya, farko farkon zuwan ilimin boko da aikin gwamnati, idan mutum ya ritaya za ga akwai kima, akwai daraja. Ko bai tara komai ba, za ga mutane za su iya ɗaukar rayuwarsa, ta iyalansa, ta lafiyarsa da komai da Saboda ya yi wa al'umma hidima.
Saboda ya yi wa al'umma hidima.
Amma saboda canjin yanayi, yanzu ma'aikaci ko na gwamnati ko na kamfani ko na banki, da zarar an ce masa ritaya, wannan kalmar ta wato yin ritaya, barin aiki, kalmar daga iya binciken da masana suka yi a yanzu, kalmar tana tayarwa mutane hankali ƙwarai da gaske.
Shi yasa ake ta fafutuka wani lokaci ma'aikata su ce a ƙara musu shekarun ritaya, a yayin da a Turai su kuma suke nema a rage.
Suke nema a rage, ana sa a ƙara albashi, ana bin wasu hanyoyi na arzita kai, saboda mutum ya san da zarar ya bar aikin gwamnati na fa bai ba wani shiri fa, to ya san rayuwar tana shiga matsala. Kuma wannan zai nuna ko mai sauraron mu ko mai kallon mu zai iya ka duba rayuwar mutanen da suka ritaya a nan unguwarku da ka sani, nan makotan ka, duba hannun dama, hannun hagu, za a ga rayuwar tasu, abubuwa da yawa da suke iya yanzu ba sa iya yi, mutanen da yawa da suke iya taimaka ba sa iya taimakawa, mutanen da yawa da suke hulɗa da su yanzu ba sa iya hulɗa tare da su. So kaga rayuwar ce a yanzu, za ga rayuwa ce gaskiya marar daɗi a halin da ake ciki.
Abu biyu da ka Wannan magana da kai kamar kwatance ne tsakanin bari mu ce Najeriya, tunda matsalar Najeriya muke kallo, da ƙasashen waje.
baya ma dai a Najeriya.
Ta yiwu wasu ƙasashen Afirka din, tunda muna da kamanceceniya irin ta ɗabi'a, ta yiwu su yi daidai da abin da muke magana a kai a yanzu. Ina ganin kamar akwai matsaloli da mu muke da su a nan, ko kuma kurakuran da kila ma'aikatan ne suke da su, ko kuma tsari ne na aikin wala Allah gwamnati ko kamfanonuwan ne suke haifar da wannan matsalolin. Amma bari mu kalli shi ma'aikaci, tunda shi ya kamata yi wa kansa gata. Wasu irin kurakurai ne shi ma'aikaci yake yi wanda ke iya bijiro masa da matsala? Musamman za ka ga a take ana yin ritaya na wani lokaci ko wata ɗaya ba za a yi ba, za ka ga an fara ɗimaucewa, an fara shiga wani yanayi.
Yawwa, kurakurai da yawanci muke yi ma'aikata, kurakurai ne kala biyu. Na farko, muna ɗora rayuwarmu a kan abin da muke da tabbas 100% ba zai ɗore ba. Ɗaya daga ciki shine albashi. Ana sa ran bayan ka bar aiki, so albashi zai zo, a fansho zai zo, ana sa rai inda ake biya fa 100% kenan.
Fansho. Kai tsaye.
So amma yawanci ma'aikata suna ɗora rayuwarsu akan abubuwa da yawa na ɗumin ofis, na albarka ofis, da kuma wasu benefits na ofis, wanda a wani daidai wanda lokacin da kake aiki za ga the life is good, wato rayuwar tana yin kyau, tana tafiya yadda ya kamata. So muna mantawa cewa da zarar mun yi ritaya, to wannan yan kunji kunjin na office fa, da allowances da upkeeping da waye da waye, tsayawa fa za su. To a tunanin mu sai ya kulle mu ce to radda wannan abubuwan suka tsaya, to me zai faru? Wani in kuka zauna da shi da yawa sai ce a ai zan yi kaza, zan yi kaza, zan yi kaza. To zan yi shine kuskure na biyu kuma da muke.
Zan yi.
Zan yi.
Ba bari in fara yi ba.
Yawa, ba ina yi ba. Ai in Allah da idan na ritaya zan yi kaza, idan na ritaya sana'a kaza zan, idan na ritaya zan yi. To kuskure na farko, mun ɗora rayuwar mu akan abin da ba zai ɗore ba. Na biyu kuma, zan yi sai ta zo sai ce ai zan yi kaza, ai zan yi kaza, ai kafin na ritaya na yi kaza, zan yi kaza, zan yi kaza. To wannan su ne manya-manyan kurakurai da muke yi, wanda da yawa ma'aikata idan suka bar aikin gwamnati, to hankalin su ke tashi kuma abubuwa suke tafiya daidai. Amma fa akwai ritaya ma ta 'yan kasuwa. Ina jin wannan dai za mu aje shi amala, wata rana ma zo mu duba ritaya ta 'yan kasuwa.
Na'am. Wani abubuwa ne suke fara kamar bijirowa shi ma'aikaci da zarar an ajiye? Ka san na riga na ɗan yi tsokacin cewa wata ɗaya ko biyu za ka ga wani lokaci Iyali da shi kansa magidancin ya sun an shiga ɗimuwa saboda jin daɗin da ake yi babu. Kila ma motar hawa ta ofis ce.
Ta ofis ya
Kila akwai wani abincin da ake samu na alfarma daga ofis, wasu abubuwa zaka ga wata ɗaya biyu komai ya sauya.
Komai ya sauya. Eh, kamar yadda na faɗa, waccan zan yi kaza, zan yi kaza, to ita ce kana yin ritaya, to wannan abun zai faɗo. Domin ka ce a ina yin ritaya zan fara kasuwanci, zan yi gidan gona, zan buga kaza, zan yi dai abubuwa da yawa da kake planning za ka yi. Planning ba ka fara implementation ba, to kana yi ritaya, waɗancan abubuwan dama kai ma ka san za su tsaya, suna tsayawa. To wannan abin da kake ƙoƙarin yi zai zo. To lokacin da kake ƙoƙarin yin sa bayan kuma baka iya ba, baka saba ba, to abubuwa guda biyu sai su haɗu. Wancan abin ya tsaya, kuma yanzu tashin hankalinka na yadda za ka yi wancan abin da baka saba yi ba, da baka san yadda za ka yi ba. To kana zuwa ƙoƙarin fara shi, to daga nan tashin hankalin sai zama kala biyu. Abin da kake so za ka yi ka kasa yi, kuma wancan
Ma'aikatan da suke kallon mu yanzu, akwai wanda suke a shekarun farko, akwai na tsakiya, akwai kuma wanda suke dab da ritaya. Bari mu je hutu, idan muka dawo sai mu kalli me ya kamata ka yi a farko, tsakiya da kuma lokacin da ritaya take tunkarar ka. Barkan mu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci a zangon Kuɗi Ke Magana na wannan lokaci. Muna tattauna tare da Dr. Aminu Idris Arbau, kuma muna magana ne akan abin da ya shafi rayuwa bayan aiki, wato ritaya. Abin da na faɗa kafin mu tafi hutu shine za mu kalli abin da ya kamata ma'aikaci ya yi a farko, tsakiya da kuma lokacin da shekarun ritaya suka fara tunkararsa. Dakta, menene abin yi?
Na sabon ma'aikaci, kana shiga ofis, so abin da ke gabanka a daidai wannan lokacin, sai ka ga za ka building wannan career din, ka kai matsayin da kake dreaming, kake mafarki A rayuwa farko.
a farko.
Shine abin da za ka fara sawa gaba, domin ritayar ka ko kuma da matsayinka ko da duk abin da za ka yi a rayuwa yana da ɗan baɗin da kasa a daidai wannan lokacin. Ka zauna, ka ɗau biro, takarda, ka zana rayuwarka nan shekara kaza masu zuwa, ka zana ta, ka kuma rubuta abin da kake so ka zama a rayuwa. So sai ka fara taka matakan wannan organization din da ka shirya.
Tun da kila ko ritaya kai, dan alfanun da zaka samu bayan ritaya ya danganta da irin matakin da ka kai.
Aikin da kai da matakin da ka taka a wannan. So saboda me? Da yawa zaka shuka abin tsiya lokacin da kake aiki, kana tunanin arziki kake, to abubuwa zaka su zo sun canza. So sabon ma'aikaci dai ya ɗau biro, takarda, ya zana rayuwarsa da yake so ya cimma, da lokacin da yake aiki da zarar ya ba aiki. So idan ka zo tsakiya, to sai ka duba abin da ka faɗa wa kanka shekaru 10 da suka wuce, kila shekara 30 za ka yi, shekaru 10 da ka tsara, shin kana biye da kan akan wannan turbar? Idan eh, to sai ka ci to alhamdulillah. So a daidai tsaki ɗin nan, to a daidai wannan lokacin kuma za ka fara tsara rayuwarka bayan ka bar ka ritaya, domin waccan tsarin da za ka yi, sai ka fara kana training, kana koya, kana koya. Idan kasuwa ce, in kasuwa kake tunanin yi bayan ka ritaya, to ka fara practicing wannan kasuwar. Idan noma ne, ka fara. Ko ma me kake so ka yi, ka yi. Lokacin da ka je shekara 50 above, to a lokacin nan abin da yake ma shine wannan abin da ka tsara za ka yi, to ya fara fitar da kai. To then you know how to manage it. To a lokacin za ka san yadda za ka tafiyar da shi.
Saboda yanayin lokaci, bari mu je ga idan gangara ta zo a gurguje, to me ya kamata ka yi? Babu mamaki kana shekaru 3, 4 ko 2n ƙarshe da tashin hankali ke.
Yawwa, idan gangara ta zo, kawai wannan abin da kake ce za ka yi, to sai ka yi testing ɗinsa. Me testing shine sai yanzu wannan albashin naka sai ka riƙa saving nasa 100%. Ka gane ko? Sai ka ga wannan abin da ka ce din ka za ka ɗora rayuwar kanka bayan babu aikin gwamnati, to kai wata 3 ka ga rayuwar taka ta zauna akai. Idan ko bata zauna, to ka san gangan ne.
Dakta, akwai mutane za ka ga lokacin da aikin yake barin su, lokacin su suke kin yadda su bar shi, maimakon su mai da hankali kamar akan abin da kai magana. A lokacin suke a lokacin a office shine sarkin sa doka, shine sarkin yin kaza, shine sarkin yin kaza, alhalin kuma ga abin da ya kamata kila ya sutale rayuwarsa daga nan ya fara gina
Lokacin suke makalkalewa Fara gina wancan monitor.
Bari mu kalli babban matsalar da take fuskantar ma'aikaci da zarar ya ajiye aiki, tunda mun zo ƙarshe, ya ajiye, kila bai bi wa'annan matakan da ka faɗa ba, babban matsalar da za ta fuskance shi.
Babban matsalar ai income ne zai sauka. Shi kuma da zaran abin da kake samu ya sauka, to in dai baka lissafa daidai ba, To ai daga nan tunanin yadda zaka cike wannan gibin shine zai zo. So kuma a lokacin da kake a old age, shekaru sun zo ma, abubuwa guda biyu kake buƙata. Na farko, duk wani abu da ba zai sa kai dogon tunani ba, with little supervision abubuwan ka za su tafi, shi kake buƙata. Na biyu kuma, ya za ka kula da kanka da lafiyarka. To a lokacin da kake buƙatar waɗannan, kai tunani kaɗan ya baka result mai kyau domin ka kula da lafiyarka. Sai kuma a lokacin kwakwalwarka take tunani mai yawa, hawan jini da kaza da kaza da kaza da kaza.
Wala Allah ma'aikata za su bi mu bashin wasu tambayoyin da ya kamata a ce mun yi, domin akan ce daidai ruwa daidai tsaki.
Sai su faɗo, sai ka ga Gaskiya abin yana da yawa.
A lokacin da kuɗi ya yi bayan, mu'amala da kuɗi za ta canza. Haka kuma akwai canje-canje da ake da shi na buri, tunda samun kuɗin ya yi baya. Amma ko da a rabin minti ne, a ba mu dunkulalle shawara ga ma'aikata.
Shi to ma'aikaci ya sani a lokacin da ya ritaya, kuɗin da za a bashi ba na gina gida ba ne ba, ba na sayan mota ba ne, ba na ƙara aure ba ne ba. Kuɗi ne aka baka wanda za ka kula da lafiyarka da kuma rayuwarka. Amma in kai tunanin kuɗin fansho da gratuity, da shi za ka gina gida, da shi za ka sayi mota, da shi za ka yi kaza, za ka yi sabon aure, to ai daga nan an samu matsala.
Dakta, mun gode ƙwarai da gaske da lokacin ka. Gyara kanka ba zai zama sauke mu raba ba. Kuma taken wannan shiri na Kuɗi Ke Magana shine gyara gobanka a yau. Da fatan wannan abubuwan da muka tattauna za su amfane mu gaba ɗaya, kuma za a fara tanadi domin gyaran gobe. Da wannan za mu je hutun takaitaccen lokaci. Idan muka dawo za mu koma babban teburin Gari Ya Waye. A kasance tare da mu.
Shirin Kuɗi Ke Magana kenan, inda kuɗin ni a koda yaushe daman da mami take na cewa kuɗin suna magana, ni ina ce mata kuɗin suna magana.
Magana suke yi.
Kaga yau kuma sai aka taɓo 'yan ritaya.
Rayuwa bayan kammala aiki.
Rayuwa bayan ajiye service, sai kuma a ga ya za a cancana ta, tunda baka san yaushe rayuwar za ta ƙare ba.
Kuma kin san wani abu, dan ma dai wai an ce wai ne, dan har yanzu babu confirmation. Idan kana misali ka yi ritaya kana ɗaukar 100K, idan ka dawo bayan ka yi ritaya, to ba 100K za a ringa baka ba, za a ringa baka 85 ko 87 wai.
To fa.
Wai an gyara yanayin tsarin fensho da makamantansu, amma kusan har yanzu gaskiya bai zama ya tabbata ba. Kusan ma'aikata da yawan suke gama aiki da ƙarancin albashi, in sun kammala aiki suna shiga damuwa ƙwarai da gaske.
Ƙwarai.
Yanayin shiga damuwa su ma yana ɗaya daga cikin abin da yake ƙara yawan rashin kuɗi a hannun mutane, ake ƙara shiga cikin halin damuwa sosai sosai.
Kwarai da gaske, musamman kuma in ka duba yawanci an ajiye sabis ɗin, an kammala, an yi wa ƙasa bauta ƙwarai da gaske shekara da shekaru, yana kawo 30 da wani abu, amma sai kaga kuma lokacin da ya kamata a ce wannan kuɗin na taimako suna shigo maka, ko in ce ba ma kuɗin taimako ba, kuɗin ka ne da aka dinga suna shigo maka, sai kaga ana samun tangarɗa wajen shigowar kuɗin.
Ni Maryam na tambaye ki.
Amma jefo tambayar ka kama wuce.
A'a, mu dai je shirin faɗi ra'ayinka kafin mu dawo. Masu kallo, bari mu je zangon nan na faɗi ra'ayinka, faɗi ra'ayinka a cikin akwatin talabijin ɗinku yana sauraron ku.
Nakasa ba kasawa ba ce. Shin ko kun san irin ƙalubalen da masu buƙata ta musamman suke fuskanta a rayuwar yau da kullum har wajen neman ilimi? Sai ku biyo mu a shirin Faɗi Ra'ayinka na wannan makon mu ji yaya abin yake.
Damuwa ta gani ba larura ba ne. Duk abin da aka ce larura, cuta kenan.
Saboda haka ina kiran sauran masu buƙata ta musamman su ma su yi ƙoƙari su fito domin su nemi ilimi don zai zama madogararsu a nan gaba.
To na tashi a matsayin wanda zan iya cewa bai da gata na iyaye a cikin rayuwarsa, kuma a haɗi da larura ta nakasa.
Gashi kina cikin department na masu buƙata ta musamman, amma kuma ke baki da wani naƙasu ta ɓangaren buƙata na musamman. Shin yaya kuke mu'amala da su, musamman ma ga kurame ko makafi?
Gaskiya dai kurame muna mu'amala da su ta harka daban-daban saboda suna taimakon mu, ma muna taimaka musu. Amma mu kawai dai matsala guda ɗaya da muke samu daga gare su, ko muna hira ne haka sai su ce muna yin maganar su. Amma gaskiya suna taimakon mu ko don yin wannan signing language suna koya mana sosai. Sannan mu ma suna samu daga gare mu, saboda ko yanzu idan malami zai mana lecture, idan ya zo za mu kafin tunda in shi bai iya musu signing language ba, mu muna nuna musu a takarda abin da ake yi har su ɗan gane kafin dai irin mu koyi signing sosai haka.
Duk abin da aka ce larura, cuta kenan.
Cuta kuwa in ka je gaban likita yana baka magani, yanzu kana zazzaɓi likita kana bashi yana baka Panadol ko wani abu za ka warke. To shi kuwa damuwa ta gani ko ta ji condition ne. So bana jin wannan larura ce. Sai dai ka ce min ina da buƙata ta musamman ɓangaren gani. Idan kuma haka kake nufi, gaskiya ne. Ni ina da buƙata ta ɓangaren rashin gani, kuma a gaskiyance ba haka aka haife ni ba. Na samu larurar ne ko kuma damuwar ne lokacin da na kai primary 5 a normal primary schools. To daga lokacin sai na sami wannan condition ɗin sakamakon ƙyanda. To daga baya kuma cikin hukuncin Ubangiji, irin kula da malamai na suka bani na wancan lokacin, suka yi ƙoƙari aka kai ni makarantar Tudun Maliki. Na yi primary school a nan, na yi junior secondary school a nan, na kammala teacher training college ina a Minjibir Teachers College, na yi NCE ɗina a FCE Kano, na yi BA Special Education a Bayero University, na yi master's degree a Bayero University, yanzu nake PhD a Bayero University.
Gaskiya akwai ƙalubale masu tarin yawa sosai. Musamman kasancewa ta na maraya wanda na rasa mahaifi tun wajen shekaru masu yawa sosai. So akwai ƙalubale masu yawa na yanda za a yi ɗaukar responsibility na shi kansa karatun. Duba da yanda yanayin rayuwa yanzu ta riga ta canza, kowa yana rayuwa hand to mouth. So mu kansu masu buƙata ta musamman, mu kanmu muna cikin wannan ƙalubale na rayuwa, wanda za ka ga sau da yawa hatta shi irin su hand out da kuma sauran kayan karatunmu wanda muke kayan karatu na masu buƙata ta musamman, kayan karatu ne wanda suke very expensive, ba kamar kayan karatu na normal people ba. Domin ka ɗauki kamar slate da muke amfani da shi, kowane ƙwaya ɗaya it costs at 12,000 naira. Wanda shi wannan slate shi muke amfani da shi a matsayin kamar abin rubutu wanda za mu sa paper, kuma ya zama mandatory ga wanda yake da buƙata ta musamman ɓangaren idanu ya yi amfani da shi. So ƙalubale ne mai yawa sosai, duk da iyaye suna iya kayansu, amma kuma ƙalubalen su ya zama har yanzu dai da akwai shi.
Eh, ƙalubalen da nake fuskanta a cikin makaranta bai wuce na wajen lecture ba haka, wani lokacin yayi nisa. Muna shan wahalan zuwa wajen lecture haka, ko kuma wani lokacin a kai mu kamar bene haka. Ka gani ba za mu ji daɗin hawa bene ba. Dole ne wani lokacin sai mu haƙura da lecture ko kuma mu yi wa malaman magana inda wani bene ɗin a ƙasa sai su sauko su yi mana lecture, a haɗu a sauko a mana lecture.
Eh, gaskiya muna fuskantar ƙalubale sosai. Saboda wani lokacin idan ka tashi za ka taho sai ka yi doguwar tafiya tukunna, sai ka je ka yo U-turn ka zo ka tukunna. Sannan idan aka tashi kafin ka zo an yi lecture da yawa an wuce ka, lokaci ya ƙure. Haka zalika idan muka tashi komawa, in muka koma lokaci nan ma ya ƙure, ana ƙwalla kiran sallar magariba muke fita.
Abin da nake so in gaya wa mata 'yan uwana waɗanda suke da special need condition, wato suke da buƙata ta musamman, su sani cewa wannan jikin namu is ba shine mu ba. Like you are inside your body. A ciki kake. A disability da kake da shi, kike da shi baya determining wa zaki iya zama ko kuma me zaki iya yi. Duk wani abin da wani ɗan adam da yake ganin cewa duk lafiyansa lau, yana gani, yana ji, ƙwaƙwalwarsa daidai, duk zai iya yi, to ita ma wadda take da buƙata ta musamman za ta iya yin wannan abun. Kuma shi ilimi haske ne. Akwai mutane da yawa da za su yi maganan cewa ai akwai waɗanda suka yi kuɗi ko kuma suna yin rayuwarsu mai daɗi ba tare da ai sun yi boko ko sun yi karatu ba. Shi ilimi haske ne. Idan ka shigo ɗakin nan misali a ciki da daddare, ba za ka iya sanin ina kwamfutar nan yake, ina kujera yake, ina wa yake ba. Sai ka zubar da wannan, ka bugu da wannan. Amma idan aka kunna wuta, ko ina ka san ko me za ka gan shi. So shine amfanin ilimi. Ilimi haske ne a rayuwa, zai haska maka path ɗinka, hanyanka da za ka ga duk abin da ya kamata ka yi da kuma duk abin da ya kamata ka gujewa saboda rayuwarka ko zai illata ka ko kuma zai illata wani na kusa da kai. Kuma da ilimin nan ne ko ba aikin ofis za ka yi ba, da ilimin nan ne za ka yi sana'a ka, ka inganta sana'a ka, ka iya sanin su waye ne ya kamata suke buƙatan services ɗinka ko kuma abin da kike saidawa. In kina da ilimi sai kin fi fahimtar wannan. Kuma sannan za ki zauna baki neman taimakon wani.
Independent kenan, ba sai kin je iyaye sun baki ko wani saurayi, musamman 'yan mata, ya ruɗe ki ya baki. A'a, saboda kina da ilimin, kina neman kuɗin ki da kanki. Duk abin da wani zai zo ya iya miki ƙarya akan wasu kuɗi ƙanana, ke ma kina neman wannan kuɗin. So ba ma shi da time, ba shi da daman samu ya samu hanyar da zai cutar da ki in dai kina da shi, ba sai kin je kin nema ba.
Bismillah. A matsayi na mai nakasa, dole akwai irin larurori ko kuma matsaloli da ake fuskanta a rayuwa, musamman ga mai nakasa a Najeriya zai je karatu, musamman gurgu. Yawanci abin da muke fara samu shine rashin abin hawa. Za ka ga ba za ka iya zuwa makarantar ku ta mita kaza ba da rarrafe. In za ka je ma sai ka je a makare. In ana assembly sai ka yi missing assembly, ba za ka samu ba. Wataƙila in an tashi ana wani abubuwa na rayuwa ba za ka iya shiga ba saboda larura. Sannan wasu sun gamu da rashin sa'a, akwai tsangwama daga jama'a. Tsangwama daga jama'a in Allah ya yi ka nakasa. Wannan kuma kafin tsangwama wancan, Allah ya halicce mu a arewa ko kuma yawancinmu da ka samu nakasa, babban aikinka da za a ɗora ka a kai bara. Wannan shine babban matsala. Kuma ina gaya masu kallo, kada mutum ya kalli matsayin da Allah ya kai na yau. Na yi bara. Da na tashi ban da uwa, ban da uba, ban da 'yan uwa masu arziki, ya zan rayu? The first thing da na fara tunani magana bara ne. Na yi bara, na je Lagos, na je jiha da yawa. Amma tun da Allah ya san zuciya na dole ce ta sa, kuma ina da tunanin wataƙila in zama wani abu gaba, shi ya sa ni da kaina na je makarantuna. Da kaina na shi nema aikin hannu, na yi walda, na yi abubuwa da yawa na rayuwa. Wannan abin da ya sa nake gaya mutane kada mu bari nakasa ta zama mana wani abu na mutuwar zuciya. Kuma bayan wannan, iyaye wasu daga cikinmu su suke ƙara mana matsala fiye da mutanen da suke waje. Yau za ka haifi ɗa naƙasasshe, za ka hana shi cuɗayya da yara, ka hana shi ya fita cikin al'umma, ka hana shi zuwa makaranta, ka hana shi ya yi aure. To in ka hana shi duka waɗannan, me ya zo yi a duniya? Na ɗaya dai ba ilimin da zai bauta Allah. Na biyu ba ilimin da zai cuɗayya wajen samu aikin da zai taimaki kansa. Na biyu bai da hankalin gane cewa gabas ne ko yamma a rayuwa na zai bani mafita. To waɗannan abubuwa matsala ne a rayuwa. Bugu da ƙari, gwamnati ita kuma yawanci kafin yanzu ba wani tsari da ko local government ko jiha suke da shi na kyautatawa rayuwar masu nakasa ko tsofaffi a Najeriya. Ilimi ba za a baka kyauta ba don kana da larura ta ƙafa. Ba za a baka wani asibiti ko wani gudunmuwa don kana da larura ba. So saboda haka ina ganin gwamnati ita kuma ya kamata ta kasance cewa duk da yanzu mun yi ƙoƙari, Allah ya sani dalilin ina ofis aka yi mana commission ta People National Commission for Persons with Disability a Najeriya a lokacin shugaban ƙasa da ita President Buhari. To wannan abubuwa ya sa yanzu ana ta yin ƙoƙari wajen kyautata rayuwar mutane duba da dokoki na duniya da dokoki na Najeriya. To amma gaskiyar lamari masu iyayenmu su kasance masu taimakawa masu nakasa daga fari kafin sauran al'umma. Mutane da yawa mun samu rahotanni. Akwai mata da yawa da za ga ana raping ɗinsu, ana lalata da su ba sun so ba. Akwai yaran mu maza da za ga wasu ka je aiki ka yi karatu kai kuma ba za a ɗauke ka ba don kana da nakasa. Akwai ni kaina yanzu zan iya ɗaukan ma'aikaci na ƙarami a ofis, in je zan shiga wani wajen a ce "Eh, yallaɓai, ya wuce ni in tsaya. Malam, ba irin ka muke so ba." Duk da irin wayewa da gogewa tana ruwa. To saboda haka in ba dan nakasa ba ai mai gadi ba zai tare ni ya kuma bar yaro na ya shiga ba.
Ya kamata al'umma ta fahimci cewa ba wai irin mutane da aka zato cewa masu buƙata ta musamman kamar wanda ake ganin su da larurar ji da larurar gani da wanda larurar su ta bayyana a gabansu ba, ba iya su kaɗai ne ɗalibanmu ba. Muna da mutane ɗalibai wanda suna ji, suna gani, suna tafiya kan ƙafafunsu kamar yadda kowa yake tafiya, kuma suna mu'amaloli yadda kowane lafiyayyen mutum yake yi a mu'amala. To amma dai mun kira wannan ɓangare ne na mutane masu buƙata ta musamman domin mafi yawan hidimar da muke yi, hatta waɗannan ɗaliban da suke suna da lafiyar haka, to ana yi ne gaba ɗaya domin inganta rayuwar mutane ko kuma ɗalibai masu buƙata ta musamman. Kuma muna ƙoƙarin samar da malamai wanda za su je ragowar makarantu su kula da yara ɗalibai masu buƙata ta musamman. Daga cikinsu, kamar yadda na gaya ma, Muna da mutane ɗalibai masu larurar ji, muna da masu larurar gani, muna da masu larura ta gaɓɓai, muna da masu larura wadda take ta ba a ganinta a zahiri, kamar ta wajen fahimtar karatu. Akwai yaran da muke kiransu learning disabled. Yara ne wanda suke da larura wadda idonka ba zai ganta ba. Za a gansu in 'yan mata ne, za a gansu kwas-kwas, an yi wanka, an sa tufafi, an sa kayan kwalliya, an komai. In samari ne, an shiga yadda ta kamata ta birni. To amma in an zo wajen ɗaukar karatu, akwai wata larura take tattare da su wanda ƙwayar idanunmu ba za ta ganta ba. Sai dai in mun yi mu'amala da su a cikin ɗakunan karatunmu muke ganowa cewa suna da wannan larura. Su muke kira learning disabled. Su kuma wani ƙwanso ne wannan kalman an faɗe ta, wanda suna da yawa kala kala ne. Akwai wanda ba sa fahimtar yadda ake rubutu, akwai wanda suke da larurar fahimtar abin da malami yake na jawabi, akwai wanda ɓangaren larurarsu ita ce ɓangaren lissafi, akwai wanda su kuma larurarsu ya zamana su ba da cikakkiyar kulawa da nutsuwa yayin da ake musu jawabi a cikin aji. Wani yana zama na gabaki ɗaya ne, kamar in ka ɗauki misali a sakandare, muna koyar da malaman sakandare sukan koyar da nau'o'in karatu kamar takwas ko tara ga kowane ɗalibi. To a cikin taran za ga wani yana fahimtar kamar biyar ko shida, uku daga ciki su ne mai wahala. To wannan ukun da suke mai wahala fa yana da ɓangaren buƙata ta musamman, yana da larurar fahimtar kenan, learning disabled ne shi a wannan ɓangaren. Wani za ga ƙwaya ɗaya ke da shi, wani kuma karatun ne ma gaba ɗaya ba zai iya ɗauka ba, wanda sai an kawo shi makaranta malamai masu wannan tarbiyya ta wannan ɓangare namu na ilimin masu buƙata ta musamman ake gano wannan larurar. Baya ga waɗannan mutanen, akwai wasu irin jinsin ɗalibai da mutane wanda su kuma a ɗabi'arsu ta zamantakewar rayuwa ake ganewa suna da buƙata ta musamman. Masalan misali, akwai yaran da zaka gansu ko ɗalibai ko ragowar jama'a ba sa iya biyayya ga dokokin da ake biyayya gare su a wuraren da ɗan adam yake rayuwa. In ka ɗauka akwai dokoki wanda aka tarbiyyance mu tun daga cikin gidajenmu. Mun san mu'amalarmu da yayyenmu, kawunanmu, iyayenmu maza, iyayenmu mata, mun san a ɗabi'ance, a tarbiyyance yadda muke mu'amala da su wajen girmamawa da ɗaukan cewa su shugabanninmu ne tun daga cikin gida da kuma dattawan unguwa wanda ake rayuwa tare da su. Yauwa idan muka je wajen ibada, mun san shimfiɗaɗɗun dokoki waɗanda muke bi, wanda addininmu muka gani a zahiri da idanunmu kowa yana bi, mu ma muka taso aka tarbiyyance mu muna biyayya a wuraren ibada. In muka shiga kasuwanni, mun san yadda muke mu'amala a kasuwanni.
Dandalin faɗi ra'ayinka. Idan aka ce faɗi ra'ayinka, ka san kowa daman da ra'ayinsa. In kai shida kake gani, watakila ni tara nake gani.
Haka ne.
Sannan kuma na ji daɗi a wannan ɓangaren da aka taɓo masu buƙata ta musamman.
Ya gaskiya mara masu buƙata ta musamman suna fuskantar damuwa sosai sosai, musamman idan mutum yana zuwa ma'aikatan ko makarantun da suke da stair.
Kwarai da gaske.
Mutum maybe wani ba shi da ƙafa, ya wani ba shi da ƙafa da wheelchair suke amfani.
In damuwan shi a ƙafa ne da sauransu.
Idan ka je babu wannan sloping ɗin da zaka iya gangarawa ka hau, sai dai fa wani abokin ka ya ɗauka a goya ka a baya. Akwai damuwa sosai sosai.
Ni inda gaskiya nake jin daɗi, Mustapha, in ka duba yanzu kuma al'umma ana ƙoƙari muna taimakawa. In ka zo mai buƙata ta musamman ko a titi ko a makaranta ko a gurin sana'a, zaka ga ana ɗan ƙoƙari ana bashi irin care ɗin nan, ka gane, tunda an ce yana buƙatar ta musamman, ana samun extra.
Ana bashi extra care, ya ƙwarai ƙwarai.
Ko da baka san mutum baka gan shi a titi, wani lokacin zaka ga wannan taimakon yana zuwa maka, zaka iya taimaka mishi ya tsallaka, ko kamar yadda ka faɗa su da ƴan uwansa su taimaka ya hau ko ya sauka.
Kuma kowane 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 lokaci mara mutane kamar yadda kika faɗa suna ƙoƙari sosai kuma ana ƙara ƙarfi. Kin san su abin da suke da buƙata ƙarfafa musu gwiwa. Inda za a ƙarfafa wa mai buƙata ta musamman gwiwa, to za ki ga yayi abun da ba ma ai mamakin zai yi ba.
Ƙwarai da gaske. Ƙwarai da gaske.
Maryam, ina da tambayar da nake so ne miki. Da idan mutum ya gama aiki ana cewa kawo ɗanka ko kawo ƴarka a bata aiki, yanzu ana yi?
Jefo ta shaf shaf. To, tunda ban kammala aiki ba Mustapha, sai in na kammala sai in baka wannan, sai in amsa wannan tambaya. Amma wannan tambayar gare ku masu kallo, wannan tambaya daga gurin Mustapha.
To ai shi kenan.
To masu kallo, duka duka abin da ya sawwaka kenan a daidai wannan gaba za mu nannaɗe tabarmar shirin namu. Kada ku manta manhajar Arewa 24 on Demand suna nan inda za ku iya kallon shirye-shiryenmu, sannan kuma akwai shirye-shiryenmu akan manhajar YouTube. Duka duka a madadin shi abokin aikin nawa, ko in ce abokanan aikin nawa da na bayan fage da ita jagorar shirin, muke cewa masu kallo mu huta lafiya.